وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. Bahaka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda ya zagayo da mu wannan rana ta Talata, 8 ga watan Zulqa'da, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1441, kuma muna 30 ga watan 6 shekara ta 2020, don ci gaba da karatun littafin ko fara karatun littafin Kitabul Kaba'ir na babban malami al-Imam al-Hafiz Shamsuddin al-Zahabi rahimahullahu ta'ala. Littafin da muka ce za mu fara karatunsa insha Allahu. A lokaci da ya gabata mun yi magana ko mun yi matashiya game da littafin da kuma nasihanta ga kawunanmu. Yau cikin iyawar Allah za mu fara karatun littafin, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mu akan daidai, ya sa mu yi gamdakatar da karanta daidai da bayani da daidai da kuma aiki da daidai. Allah ya kare harasanmu daga faɗa tuɓa-tuɓai. Allah subhanahu wata'ala ya shige mana a gaba. Wa ma tawfiqi illa billahi, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Zan iya cewa kila muna zama na biyu ne ko na ɗaya? Na biyu za mu kira shi? To masha Allah. Mai littafi ya ce bismillahir rahmanir rahim, muqaddimatu kitabil kaba'ir. الحمد لله الذي أنار أوقات هذه الأمة بطوالع الليالي الفاضلة والأيام. Godiya ta tabbata ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya haskaka lokutan wannan al'umma da hudowar darare masu daraja da kuma kwanuka. Ma'ana dare da rana da ake samu ko da yaushe ababen godiya ne, ni'imomi ne da ya kamata a gode ma Allah subhanahu wata'ala a kansu. To godiya ta tabbata ga Allah wanda ya haskaka lokutan wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hudowar darare da kuma kwanuka waɗanda suke masu daraja. Wa akramaha min anwa'il baraka war rahma. Kuma godiya ta tabbata ga Allah wanda ya karrama wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nau'i nau'i na albarka da rahama, ma takillu an hasrihi al-aqlam, abinda ababen rubutu ba za su iya iyakance wannan ni'imomi, albarkokin Allah da rahamominsa ba. Iqtasara laha al-a'mal. Allah subhanahu wata'ala ya taƙaita ma wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyuka, irin ayyuka da aka ɗora musu na ibada, ba a cika dukkan lokutansu da cewa ku yi ta sallah ba, kada ku yanke, ku yi ta azumi, kada ku yanke. A'a, ya taƙaita ma wannan al'umma ayyuka. Wa azzama laha thawab, sai ya kuma girmama ma wannan al'umma sakamako, aiki ɗan kaɗan sakamako mai girma. Wa kaffara laha al'ujur, kuma ya yawaita ma wannan al'umma ladaddaki, aiki ƙwara guda sai ka ji lada da yawa.
Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa awdaha laha al-mubiqat al-muhlikat, kuma yayi ma wannan al'umma bayani ƙarara game da abin da ke tasgarar da ransu ya kuma halakar da rayuwar tasu. Duk abin da zai zamanto halaka ga wannan rayuwa duniya da lahira, Allah ya yi ma wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallam bayani ƙarara. Wa nahaha anha, kuma ya hana al'ummar waɗannan ayyuka kada a samu mutum yana aikata su don za su halakar da shi. Fala ya atiha asiyan musirran illa al-kafur, babu wanda zai riƙa zuwa ma waɗannan ayyuka waɗanda aka hana kuma yana mai saɓon Allah, yana mai dogewa akan saɓa ma Allah ɗin, sai wanda yake butulu, mutum wanda yake mai butulci, mai kafirce ma ni'imomin Allah ko mai kafirce ma addininsa, shine wanda zai doge akan aukawa ga waɗannan ayyuka da Allah ya hana aikata su. Subhanaka adada khalqik, sarki ya tabbatar maka ya Allah adadin halittar ka baki ɗaya. Qad sharrafta hadhihi al-ummata bi ashrafil khalqi wa sayyidil anam. Allah subhanahu wata'ala ka ɗaukaka wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallama da mafi ɗaukakar halitta kuma shugaban halitta baki ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan al'umma ta zamanto mafificiya maɗaukakiya a cikin dukkan al'ummatan da suka gabata, saboda annabin wannan al'umma shine mafifici ga dukkan annabawan da suka gabata. Nahmaduka Allahumma hamda man qata'a fi ta'atika awqatahu. Nahmaduka, muna yabo gare ka, Allahumma ya Allah, hamda man qata'a fi ta'atika awqatahu, irin yabon wanda ya yanke lokutansa duka wurin yi maka biyayya. Wa nashkuruka ya dhal jalal, ya Allah ma'abocin girma, muna gode maka shukra man wasala bilailihi qiyamahu, irin godiyar wanda ya sadar da daransa ga ƙiyamun laili ɗinsa. Gaba ɗayan daren ya cinye shi yana ƙiyamun laili, ya kuma gama ya gode ma Allah. Ya Allah, irin wannan godiyar muke maka, duk da cewa ba mu iya ko. Wa qata'a fi naharihi awqatahu, irin godiyar wanda ya yanke wuninsa kaf, ya cinye lokacin wuninsa yana bauta ma Allah subhanahu wataala. Ba zuwa cin abinci, ba zuwa shan abin sha, ba zuwa wanka, ba zuwa kasuwa, ba zuwa ko da waɗansu abubuwa na dole sun kama, to ya dai cinye lokacin kaf wurin bauta ma Allah. Wa zai iya wannan aiki? Wa zai iya? Tun da hudowa alfijiri kake sallah baka yanke ba har rana ta faɗi, wa zai iya? In ma ka tafi ban ɗaki kamar na ambata, ai ka dai yanke ko. Duk da cikin magabata ana samun waɗansu da suke ƙoƙarin su zamanto su ba za su rabu da Allah ba subhanahu wata'ala, sai abin da yake mala budda kaman barci bayan da za su shi ma ɗan kaɗan ake yi, amma wajen zai shiga ban ɗaki shi ba zai zamanto cewa ba zai samu lada ba. Saboda haka sai ya samu wani yaro ko cikin 'ya'yan shi ko almajirin shi ko wani, sai ce koma can inda kake ka zauna ka yi ta karatun Alƙur'ani da ƙarfi ina saurare. Shi kuma yana ban ɗaki yana saurare don ya samu lada ko. Kamar kai yanzu a ce ga ban ɗakinka ga kuma ɗakinka kusa, ne ka kunno satellite ɗinka ka kamo Almajid da ake karatun Alƙur'ani ko karatun hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko wata ƙaruwa ta addini wadda za ka samu lada. Kana can ban ɗaki amma kuma kana hankalinka yana nan don ka ƙaru. Ma'ana kamar haka shi yayi. Cikin magabata akwai wanda aka ce da za a ce mashi wane gobe za ka mutu, Ga bayani ya zo cewa lalle gobe za ka mutu, to shi bai da abin da zai ƙara na aiki, duk ya cinye lokacin. Saɓanin ni da kai, mu tambayi juna, duk wanda aka ce mai ƙila ma sati mai zuwa, to sai ya linka aiki linkin ba linkin waɗanda ya san bayinsu, ya raggance, ya shantake, to sai kaga yana da ƙoƙari wurin yin waɗannan ayyuka. To cikin magabata akwai wanda aka ba da tarihinsu cewa da za a ce mai wani gobe za ka mutu, to ba abin da zai iya ƙarawa na aiki, duk ya cinye lokacin. To kowa daidai gwargwadon imanin shi yake tafiya. Fatanmu duka Allah ya karɓa mana,